Sako na ƙarshe, jiya ko shekarun jiya nake gani a kafafen yada bayanai na zamani cewa gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi naira biliyan 500 akan cewa za ta tallafa wa talakawan Najeriya saboda rage musu raɗaɗin cire subsidy da aka yi. Naira biliyan 500, har ya tura majalisa sun approve masa cewa sun ba shi dama ya cire wannan kuɗi. To muna da saƙonni akan wannan matsala kamar haka. Matsala ta farko dai, muna godiya ga Allah da Allah ya sa aka yi wannan abu, domin ko ba komai abun alheri ne. Kuɗi biliyan 500 suka tarwatsu a Najeriya. Na rantse da Allah, in kai da ni ba mu shaida ba, wasu za su shaida. Haka ne ko ba haka ba? To dama buƙatar ba lalle ne ni da nake magana yanzu sai na samu, ko kai da kake zaune a nan dole sai ka samu ba. Amma a nan ne Bahaushe Hausarsa take aiki, ala ba ku mu samu. Idan wani ya samu, zai zo ya sai kayanka a shago. Haka ne ko ba haka ba? Ka samu ko baka samu ba? In wani ya samu, zai ce wani zo ka gina min kaza. Ka samu ko baka samu ba? To idan abu ya taso irin wannan, mutane su daina ɗauka cewa in an raba sai kowa ya samu. Ba haka abin yake ba. Mu ji tsoron Allah. Al'ummar Najeriya tana da yawa. Yanzu idan aka ce duk masallacin nan kowa ya yi layi, za a wadata shi da duk abin da yake buƙata tsakanin gida, mota, kuɗin kashewa, tufafi, sutura, masu aure su yi, masu ƙari masu yi ziyada, biliyoyi nawa za a kashe jama'a? Kuɗin yana da yawa. Haka da ko ba haka ba? To amma idan da za a ce a ware 100, daga baya za a sake ware 100, da haka za a yi ko ba za a yi ba? Saboda haka yan uwa, mu sa wannan abin a addu'a, Allah ya sa masa albarka na farko, kuma muna godiya ga Allah da haka ta faru. Sannan shi ma abin nan shugaban ƙasa da 'yan majalisarsa, muna godiya akan wannan kuduri. Abu na farko. Abu na biyu shine muna jan hankalin gwamnati da ta yi wannan aikin da ta sa ido ta tabbatar wannan abin ya shiga hannun wanda aka yi niyyar bawa. Domin matsalar da take faruwa shine irin waɗannan abubuwan, ina so kusan fa ana yin su fa a ƙasar nan fa, gwamnatocin jihohi suna yin su, wallahi tallahi. Amma sai a zama an saka wasu ɓeraye da wasu gafiyoyi sun me sun kewaye abun. Haka ne ko ba haka ba? Da haka na wani da zai yi jihar Gombe sai a fizge, na wani da zai tafi Naija sai a fizge, na wani da zai tafi Jos sai a fizge, sai a wayi gari an fitar din an rabar, amma bai shiga hannun waɗanda ya kamata su shiga ba. Muna jan hankalin gwamnati domin mun ga tana ƙoƙari wajen ta ga cewa ta yi abin da ya dace ne, shi yasa muke ba da wannan shawara. Amma a gwamnatocin masu gaskiya an yi irin waɗannan abubuwa kuma ba su isa hannun mutane ba. Wala Allah saboda tsabar gaskiyarsu ta yi yawa ne shi yasa haka ta kasance, wallahu a'lam. Wannan na farko. Na biyu, akwai wasu wanda naga sun ba da wata shawara. Na farko akwai Dr. Jalo Jalingo. Na karanta shawarar da ya bayar akan wannan kuɗi, kuma shawarar ta burge ni, yasa nake so in faɗe ta yanzu, sannan ni ma in faɗi wata tawa. Shine shawarar da ya bayar, ya ce shi yana ganin waɗannan kuɗi maimakon a raba su ba lalle ba ne su wadaci ɗan Najeriya har bukatarsa ta biya. To dama kuma abin da ake so, gwamnati ba za ta wadatar da mutane ba, kusan da wannan. Wallahi wallahi tallahi, komai ƙarfin gwamnati zai wahala ta wadatar da mutane bukatunsu. Amma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine sauƙaƙa wa mutane hanyoyin mai rayuwa, hanyoyin rayuwa, ta sama musu sauƙi a ɓangaren ruwan sha, ta sama musu sauƙi a ɓangaren magani, ta sama musu sauƙi a ɓangaren tituna, ta sama musu sauƙi a ɓangaren karatu da ilimi, ta sama musu sauƙi a ɓangaren sufuri da sauran abubuwa wanda talaka kai tsaye yake mu'amala da waɗannan abubuwa. Wannan ta sa da kuke ganin irin ƙasashe su America su waye, ba wai kuɗi ake raba mutane ba, a'a, hanyoyin rayuwa ne aka sauƙaƙe musu, sai aka waye gari kowa ya wadata. Domin za ka samu magani akan lokaci kuma cikin sauƙi, za ka samu titi ka je duk inda kake so, ba wanda zai kashe ka, ba wanda zai dake ka, ba wanda zai ƙwace dukiyarka. Za ka samu ilimi a makaranti ba tare da ka sha wahala ba, ruwan sha mai kyau za ka sha, duk abin da kake buƙata na karayu to za ka samu da sauƙi. Don haka idan dukiya ta zo maka, ai babu wani hidima da za ka yi da ita, sai a wayi gari ga ka talaka amma a wadace. Ban gane ko kun fahimce ni ba jama'a. So malam Dr. Jalo Jalingo ya ce shi wannan kuɗin, shi a lissafin ma da ya ɗauka biliyan 50 ne, dan sai daga ƙarshen rubutun ya ce shi daga baya ma gane a biliyan 500 ne. Ya ce biliyan 50 idan za a sayi motocin sufuri Hummer sabbi dal, Ya ce kowace jiha akalla za a saya mata mota 34. Kowace jiha, 36 state ɗin nan, za a sayi mota guda 34. Ya ce abin da za a yi, waɗannan motoci ko dai a saka su a tashoshi na state ɗin, amma a ware ɓangaren su daban, ko kuma a buɗe musu tashoshinsu a kowace jiha. Sai a ce to abin da suke samarwa da hi za su dinga shan mai, da hi za a dinga biyan direbobinsu. Sannan tun da tsadar mai ne, sai a ce to an yi discount. Idan misali za ka je ka Abuja a 10,000, sai a ce to wannan motar ta gwamnati a ₦5,000 za ka je Abuja. Jama'a sun samu sauƙi ko ba su samu ba jama'a? Ya ce to shi yana ga idan aka yi haka ya fi a rabar da kuɗin nan, dan ba zai wadaci mutane ba. Wannan shawara ce mai kyau. Inda za a zauna da shi ya ƙara fitar da abin da sai an fahimci. Wallahi da kuke ganin malamanmu nan, na rantse da Allah, kawai kujerar ci ba su samu ba, amma sun fi waɗannan dikakawan, na rantse da Allah, ilimi. Sun fi su sanin ya kamata. Wallahi kujerar ce kawai Allah bai ba su ba, amma wallahi ilimi da basira da sanin ya kamata, wallahi sun fi su. Idan baka yadda ba, je ka tambayi waye Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Yanzu da ya hau kujera, an gane malamai suna da capacity ko ba a gane ba? An gane. Yo ahe malamanmu Allah musu basirar sanin yadda ake gudanar da gwamnati, amma ba a ba su dama ne, ba a ba su dama ne. Yanzu kalli Malam Daurawa da aka ba shi hukumar Hizba a karo guda biyu a baya. Yanzu da aka ba shi, kowa ba sa al'ala sa albarka yake ba. Me yasa yake? Saboda a baya riƙe ta da muhimmanci. Haka ne ko ba haka ba? Ya yi aikin da ya kamata, ya aiki da iliminsa da basirarsa wajen bunƙasa wannan abin nan ainihin wato hukuma, kuma da yin abin da ya dace a garin Kano. Yanzu gashi ana ta sa albarka. Mu ma muna taya shi murna, Allah ya saka masa albarka a cikin wannan matsayi da Allah ya bashi. Mu fatan mu ma Allah ya sa wata ya zama gwamnan Kano gaba ɗaya. A ba za ku ce amin ba? Ya riƙe hukumar Hizba ma aka gama lafiya, balantana jihar Kano. Don haka ya ce shi wannan shine shawararsa. To ni kuma shawara ta a nan, babu laifi a yi haka, babu laifi kuma a ɗauki wannan kuɗaɗe titunan mu gaba ɗaya da suke ƙasar nan wanda suka lalace, domin wallahi biliyan 500 jama'a ba kaɗan ba ne. Duk wani babban titi a ƙasar nan da muke da matsala da shi, a gyara shi, a yi clearing ɗinsa. Wallahi ko ba a ba mu kwandala kwandala ban aka yi wannan aiki da wannan kuɗin, mu mun san an mana. Ko ba a yi ba jama'a? An yi. Nawa aka fitar aka cinye ba a yi irin wannan aikin ba? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa albarka cikin wannan abu da aka yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ya isar da waɗannan saƙonni zuwa kunnuwan waɗanda suka cancanta su san waɗannan saƙonni. Subhanahu wata'ala ya sa musu albarka. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ce makomar mu, ya haramta wuta cin naman jikinmu, ya saita mana jihohinmu, ya saita mana al'amuranmu baki ɗaya. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa aljanna ta zama makoma a gare mu. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka shiri ƴaƴanmu, Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri matasanmu, Allah ka shiri ƴan matanmu. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri yana da buƙata, Allah ka biya masa bukatarsa ta alheri. Wanda yake da wata damuwa a wannan guri, Allah ka yaye masa damuwarsa. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.